Ga tambaya wace malam, wani bawan Allah baya iya yin sallah asuba cikin jam'i, ina mafita? To mafita dai ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya gyara lamarin, ya tuba a kai. Shine mafita, ya gyara, ya san matakan da zai ɗauka na ringa halartar sallah asuba a jami'i. Ita sallah asuba takan zama wani fasil na bambance munafiki da mumini. Rashin samun sallar asuba alama ce ta munafunci. Ba na ce mi ya zama munafiki ba, alama ce ta munafuncin mutum. Domin ya tabbata cikin Sahih Bukhari an muke cewa sallah mafi nauyi, mun kanta a Muslim ba, sallah mafi nauyi ga munafiki shine mene? Sallar asuba da sallar isha. To wannan sun fi nauyi akan mu kenan. Duk salloli suna da Allah kashe fankokin can. Salloli suna da nauyi akan dukan suna nauyi akan munafikai, amma sallar asuba da sallar isha sun fi nauyi akan munafikai. Jawa kun fahimci abin ko? Yawwa. Abu na biyu, wani ya kawo manzon Allah kuka, irin yana cikin Sahih Bukhari shi ma hadisin, cewa bai samu yayi sallar asuba a jam'i ba. Annabi ya ce mene? Zaka rajulun bala shaytani fi udhunayhi. Mutum ne da shaiɗan ya samu dama akan shi yake fitsari a kunnensa. Alama ce kenan ka ba da kafa akan shaiɗan a tare da kai. Ina fata an fahimci wani abu. Don haka kuma sallar asuba mutum ya kamata ya ringa halarto da irin kimata. Mala'iku suna shaida a sallar asuba da sallar la'asar ga wanda yake halartar su. Kuma sanda kai ka tashi kai lokacin naka daban, ka ga ba ka a cikin lissafin da za a shiga cikin abin nan kenan. Don haka mafita akan wannan shine ringa tuno haɗarin da ke cikin barin yin sallah asuba a jam'i. Ina fata kun fahimci wannan abin. Na biyu, na haɗin na munafunci kenan. Na biyu, ya ringa halarto da kuma falaloli na yin sallar asuba a jam'i. Lalle ringa halarto da wannan falaloli din. Kuma kamar da manzon Allah ya faɗa, law anna ahadakum ya'lamu annahu yajidu arqan saminan aw mirmamataini azimataini la shahida al-isha. Da a ce ya san zai samu wani abun duniya ne, ba zai bacci bacci ya ɗauke shi ba. Tsakani da Allah wannan magana da yake yi, idan ya san idan zo sallar asuba za a raba naira 100,000 ɗari, kullum ya zo zai samu wannan 100,000, zai ki zuwa? Zai kawo wani wanda zai cewa bacci hana shi? Shi ne misalin da annabi ya ba da. Kun fahimci abin ko? Cewa da mutum ya san zai samu abin shi ma hadisi ne muttafaqun alai. Da ya san in ya zo zai samu wani abun duniya, kai ba 100,000 ba, ko da 5,000 ce, tabbatar da in ya zo zai same ta, ba zai baccin, zai tashi. To kaga ashe rashin sanin kimar abin da ya fi mai da haka. Da haka abin da mafita shine ringa tuna wayannan abubuwa da muka lissafa. Sannan akwai abubuwa da su taimaka masa. Na farko, ya ringa yin bacci da wuri. Ya ringa bacci da wuri. Ba zai wa dama ba in ba saba kai ba kai bacci ƙarfe 3 dare ka tashi sallah asuba, wani ba zai iya ba. Wani ma sai an kira asuba din sannan zai ce zai a salatu, sannan ce lokacin zai fara bacci. Ka ko dole ya makara. To ya fara bacci da wuri. Ina fata mun fahimci wani abu. Sannan ya kula da addu'o'in da ake na ƙoƙarin tashi bacci din, na sanda zai bacci kai. Addu'o'in da yake lokacin bacci ya kula da su. Sannan babu laifin ya nemi taimako da alam, ya sa alam inda zai ji shi amma ba kusa da zai kai hannu ya ɗauke ba. An fahimci abin ko? Yawa, ya sa can nesa inda in ya jo dole sai ya tashi. Sai ringa tana da wani abubuwa. Muna fata idan ya haka ɗin ya sami mafita akan wannan abun, tare da kuma addu'a Allah ya taimaka mashi da sadaka, cewa Allah ba shi ikon kula da sallar jami'i a cikin sallar asuba a cikin jami'inta. Amma gaskiya ba daidai ba ne haka ɗin. Allah shi kyauta.